Taskan mawaƙan baka, taskan mawaƙan baka. Gidan taskan mawaƙan baka. Masu kiɗa ma zo taskan mawaƙan baka. Faɗa masa za ta wurin taskan mawaƙan baka. Dan kusa ga Bello mai kara taskan mawaƙan baka. Alhaji Mamman Bello kaga taskan mawaƙan baka. Jikan Nafi'u.
Jama'a masu kallon mu, barka da saduwa da ku a wannan zango kuma cikin wani sabon shiri hul wanda zai dinga zuwa muku daga nan tashar gidan talabijin na Alu TV. Gidan talabijin na Alu TV, kamar da aka sani, gidan talabijin ne da ake kama mu ƙasashe 55 na duniya. Sunana Bashar Abubakar, da yarda Allah zan buɗe labulen wannan shirin wanda muka yi suna da Taskar Mawaƙan Baka. Da jin wannan sunan na tabbatar da Hausa sun san inda muka dosa, wanda kuma suke son su sani idan muka shiga gundarin shirin za su gane inda muka tasamma. Wannan shirin na da zimmar zaƙulo mawaƙanmu na gargajiya wanda Allah ya hore ma basira wanda suke yi a ka. Idan muka ce a ka, wayanda ba rubutu suke yi ba, za a ga sun zauna kawai sun kalli abu sai su waƙe shi. Wata baiwa ce da Allah ba su tun tale-tale. Amma mai kallo zai mamaki, wa'annan mawaƙan da yawan su malamai ne na zaure wa'anda an yi karatu, an ratsa littattafai, aka jingine, aka ɗan taɓa abinda Hausa ka ce a taɓa kiɗa a taɓa karatu. Da yawansu kuma bayan lokaci ya nisa sun jingine kiɗan suka koma zaure. Babu shakka akwai hikimomi ciki ƙwarai da gaske da Allah ya ba su da suke fitowa da waɗannan fasahu da Allah ya ba su. Waƙoƙi ne na kiɗin kotso, garaya, goge, molo, tahwashe da dai sauran kayan kiɗa na gargajiya. Wasunsu kuma Allah ya hore musu waƙa ba tare da kiɗa ba. Abinda na kani da waƙa ba tare da kiɗa ba, akwai maroƙan baki waɗanda ake ce masan ƙira. Su ma suna cikin jerin mawaƙan gargajiya waɗanda suke fito da saƙonni zuwa ga inda suka nufa. Ya Allah masu gidajensu ne na sarakuna, gidan masu kuɗi ko kuma makamanta haka. Idan dai aka dinga biyo mu cikin wannan shirin, da yadda Allah za a ga manufa da kuma makasudin fitowa da wannan shirin, domin a tabbatar da cewa al'adar nan ta Bahaushe da aka sani bata mutu ba, kuma tana nan wadda aka sani kaka da kakanni. La'akari da shigowa bakin al'adu, mawaƙa na zamani sun shigo suna ƙoƙarin su yi jayayya da mawaƙanmu na gargajiya. Amma shine makasudin fitowa da wannan shirin, domin tabbatar da cewa wayanda suke ta ɗiyanmu da jikokinmu ya kasance suna da abin da za su iya aza hannu ga kai idan sun gani su ce sun gane. Kamar yadda nace, suna na Bashar Abubakar, zan ja wannan akalar. A wannan shirin namu muna tare da babban bako na musamman, Alhaji Umar Da'ama. Wani sankira ne na roƙon baki, amma kuma saɓanin sauran sankirorin da muke da su masu zuwa gida-gida ko ɗaura aure ko zanen suna. Idan mun dawo takaitaccen rabin lokaci za ku ga Alhaji Umar Da'ama, za ku ji waye Alhaji Umar Da'ama da kuma abin da Alhaji Umar Da'ama yake tare da su. Ko kasance tare da mu.
Masu kiɗa ma zo taskan mawaƙan baka. Faɗa masa za ta wurin taskan mawaƙan baka. Dan kusa ga Bello mai kara taskan mawaƙan baka. Alhaji Mamman Bello kaga taskan mawaƙan baka. Jikan Nafi'u.
To, barka da dawawa hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Kamar da muka yi muku matashiya tun farko, wannan shirin mai suna Taskar Mawaƙan Baka, na adabin baka kenan kamar yadda aka yi sani shi. Yau baƙonmu shine Alhaji Umaru Ɗan Ama, Madawakin Sarki Yamma. Alhaji Umaru, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa cikin wannan shirin na Taskar Mawaƙan Baka.
Malam Bashar.
Alhaji Umar Da'ama. Shin waye Alhaji Umar Da'ama? Tashin farko kenan. A ina aka haifi Alhaji Umar Da'ama?
Ni sunana kamar da kake nema, ni ne Umar Ɗan Ama Arkilla. An haife ni A ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko Local Government cikin jihar Sokoto State. Kuma an kamar yadda aka haihe ni cikin ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko, an haihe ni a garin Arkillan Liman. Nan dai aka haihe ni.
Ana iya tuna shekaru kila da yanzu a ce kila shekara nawa da suka gabata?
To yanzu sai in ce aƙallan shekara 56.
56.
Insha Allahu na same su.
To ga al'ada na san idan aka haihi yaro ƙasar Hausa ya ɗan taso, akan haɗa shi da yayannansa su je makarantar zaure, ma'ana makarantar allo kamar yadda muka sani. Shin an yi makarantar allo? Kuma ina aka yi ta?
Na yi makarantar allo a garin Arkillan Liman, gidan Liman Hassan, Arkillan Liman. Nan na fara ƙilin baƙi har na iya Fatiha.
Na'am. Duk cikin ƙaramar hukumar ta
Duk cikin ƙaramar hukumar mulki ta Wamakko Local Government.
Wamakko. Na'am, na'am. To kuma duk da lokacin nan idan aka yi la'akari da waɗannan shekaru, muna da wata al'ada ta ƙyama ga ra'ayi ko kuma ra'ayi na boko, a sa yara boko. Ban sani ba kila Alhaji Umaru ko ya samu damar shiga makarantar boko.
An sani makarantar boko a Arkilla, Primary School ta Arkillan Liman. Mu muka buɗe primary school zamanin headmaster Abubakar Muhammad Sokoto. Shi ne headmaster mu.
Shi Alhaji Abubakar Muhammad.
Late Abubakar.
Wanda yake da Ragon NPA kenan.
Garban ɗan Nayaba. Shi insha Allah shi ne headmaster mu. Lokacin in ka yi ma latti ana yi maka bulala don gyara zamanka, don ka yi karatu, ba don a ɓata ka ba.
To ya wannan lokacin, yanayin wannan?
Wannan lokacin shi Dr. Abubakar Muhammad, Allah ya ji ƙan rai, irin ta yadda ake breakfast a dawo, bai san wani abu don lokacin ubana shi ke bani sule 2 in sayo mai zuma, kalambai na gidan marigayi na Madina mai zuma, in taho mai da ita cikin kwanon ruwa ɗan cana. Shi kuma in ya tashi irin nan Sokoto zai na makaranta, zai sai burodi da ƙosai nan tsoho tasha, shi wuce da shi shike breakfast. Duk ɗan bokon da Allah hikima da ƙoƙari in ya dawo breakfast to zai ɗan gutsara mai guntun burodi da ɗan ƙosai da tsulluma mai zuma. Saboda haka wannan abin na sa Shina jawo mu mu dawo makaranta.
Shina jawo mutum.
Kuma muna da yar basira irin wanda Allah ya mana gwargwado ga wannan lokacin.
Na'am, na'am. To daga nan kuma sai ina, an ƙara ba matakin gaba da firamare?
Makarantar primary school.
Eh, banci a ƙare ta.
Bayan na ƙare primary school, na tai Dogon Daji. Na tai Dogon Daji.
Riƙon Tambuwal kenan.
Riƙon Tambuwal Local Government. Dogon Daji a ga secondary school. Na yi A Gamman da ta kwana?
Gammen ce ko? Mai ko tunda akwai.
A can muke kwana lokacin. Sai dai lokacin gaskiya magana ka ana kyamar boko. Mun dai ɗan taɓa amma ban tsaya ni isuwa ba sai ni dawo gida saboda wanga aikin.
To me ya faru?
A to Allah ji ƙan rai, lokacin in ba haƙuri kai ba to komi na iya afkuwa ga gidanku, saboda 'yan uwa na son ka, ba ta ganin ka akwai matsala. Don haka da ni tai can na ɗan taɓa ni dawo gida sai ta yi farin ciki na zauna a gida.
Ka dawo.
Tana ce Allah shi ma albarka, Allah shi ma albarka.
Ka tsero makaranta kuma ne ba albarka.
Wallahi tallahi na tsero. Gaskiya ban tsaya ni isuwa ba can Dogon Dajin. Na dawo to nan an ka sa ruhin asirin inda Allah ya aje ni.
To ya aka yi aka soma? Wasu sukan yi gado, wasu sukan yi haye. To na ɓangaren ka ya
Ba ƙire na ba, ba ƙaƙe ba, gado na yi.
Shi kirarin ka.
Roƙo kirari gado na yi, nisan ƙiranci gado na yi ni. Ubana sarki ne na wannan.
Na roƙon.
Na roƙo. Kuma ban yi arzikin ubana ba ga wannan sana'a.
Duk da haka da ake ciki.
Duk abin da ka gani garin, ni na san ban yi arzikin ubana ba. Don sarki ne na maroƙan ƙasar Gombe gaba ɗaya kaf. An yi noman bayan shi na sarkin maroƙa na ƙasar Gombe gaba ɗaya ya taho, Allah ya ƙaddara aka yi noman gandu, sarkin musulmi Abubakar ya zo da la'asar ganin manoma da aka yi sarakuna, akwai mai girma Baraden Wamakko na wannan lokacin, akwai Sarkin Rahin Gumbi, akwai mai girma Sarkin Adar na Ɗunɗaye, su ne uwayen ƙasa. To sun haɗu, marece ya yi, dattijo ya zo da dokinsa yana kirari, Sir Abubakar ya zo. Sai aka naɗa ubana sarkin maroƙan ƙasar nan gaba ɗaya.
Kuma ga lokacin na san babbar ƙasa ce.
A to ai kaji na faɗa ma. Ba a yi Wamakko Local Government ba. Wanda ya muna Wamakko Local Government, Allah da Alu.
Baya baya nan ma gaba ɗaya.
Eh, Allah shi ya muna Wamakko Local Government, Alu ya muna. Lokacin da ya tai assembly ana neman kowace ƙasa abin da take nema, ya yi tsaye yana son a yi Gumbi, Lundayi, Wamakko Local Government, kuma Allah ya taimaka mai ya yi, ya samu, ya toye mana. Saboda haka duk wani wanda ya tashi Wamakko, duk tsuntsu mai hira uba ne maiki.
Haka.
In dai ɗan boko ne, kowa uban shi. Ni garan Aluwa uba ne, ko ɗan wana ko jikan wa.
Duk tsuntsu mai
Duk tsuntsu mai hira uba ne maiki, ko ɗan wa ko jikan wa, in dai ɗan boko na ƙasar da ban da kamate.
Na'am. To ka so bayan bayani wajen mahi, kamar ku nawa kuke, kuma ku nawa kuke wannan sana'a ta roƙo?
Eh to, abin da ubanmu ya bari kusan mu 17.
Na'am, na'am.
Amma dai abin da ke faruwa, masu wagga sana'a, akwai wanda ya gaje shi, aka naɗa mashi rawanin shi, rawanin ubanmu na Kwandon Arkilla. Sunan ubana Umaru Kwando, Kwandon Arkilla.
To tsaya nan, masu kallo ya kamata su zanka sanin wasu kalmomi da kake amfani da su. Kila da yawan zo ni kace mai kwandon Arkilla, zai kai da ɗauki kila kwando wanga na zuba shara ko me ake nufi da kwandon Arkilla?
Abin da ake nufi Kwandon Arkilla, sarki na maroƙa.
Masha Allah.
Duk wani maroƙi da wanda a wannan ƙasa ƙarƙashin shi yake. Ƙarƙashi ne yake.
Ma'ana dai kwandon shine wannan roƙon.
Shine Sarautar ta roƙon.
Na'am, na'am. To ci gaba da bayanin ka. Kuna ku wajen goma Na'am, na'am, na'am.
17. Akwai waɗanda ke ɗanyi, amma waɗanda suka ɗauki abin lalura ta gida, sana'a ta gida, tsaron sana'a ta gida, kada a ce gida ya lalace. To mu uku ne yanzu a da rai. Saura Allah ya Saura Allah ya amshe su.
Suna nan, sauran suna yi.
Su uku, mu uku ɗin ga biyu suna yi amma nan gida. Ni wanda yake an sani, an san ni gida, an san ni dawa, ni ne. Amma dai akwai sarki wanda yake in gashi ya taho ni ma laɓewa nake. In ba shi girman shi na gaba da Allah ya ba shi.
Saboda shi a riƙe da sarauta.
Saboda shi a riƙe da sarauta. Wannan rawanin na muke tsoro. Shi muke biɗa kuma ya sa mana albarka. Don in an ka naɗa ma rawanin ubanka, to ka zan sarki kamar tamkar ubana yake. Ina da yanne guda biyu, duk inda zani duniya na gaya musu ba zan ji tsoron tafiya ba. Ko ruwa, ko ɗari, ko sanyi, ko zafi, ban ganin wahala.
Yanzu haka.
Yanzu gobe haka in zan tafi Kaduna sai na gaya musu. Almajirai na, malamai ne, suna da abubuwan da suka karanta, su ce Umar tashi kama hanya. Tahi da sunan Allah, kuma zan tahi. Insha Allah kuma za a yi nasara, za mu isa lahiya lau. In Allah ya so za mu dawo lahiya Ba zan tafi ba.
To in sun ka ce kakka tafi fa? Magana ta ƙare.
A'a, ba zan tafi ba gaskiya. Ina bin maganar su saboda suna gabana. Kuma na ga unhwanin biyan maganar su.
To ya aka ka samu sarautar Madawaki?
Yadda aka yi ni samu sarautar Madawakin Sarkin Yamman Sokoto.
Na'am. Alhaji Aliyu Magatakarda.
Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko. Abin da sa na samu sarautar shi
Ta Madawaki.
Ta Madawaki. Akwai karramawa da ake yi na uwayen ƙasa. Wata rana za a naɗa mu sarautu. Kowa an aika mai takarda. Za a ba shi sarauta. Su Alhaji Muhammadu Mai Latu Gumbi, su Marigayi Alu Mai Sango Arkilla, su Turakin Gumbi, su Musa Gumbi, su wasu. Za a naɗa mu. Lokacin da aka kawo min takarda ta za a yi min Madawaki na ƙasar Gumbi. Alu Magatakarda na zaune. Ya san yadda ya yi da ubana. An zo an kira ni a naɗa ni, sai ya ce ma Sarkin Rahi, late mai rasuwa, wannan takarda ta Madawakin ƙasar Gumbi ka bani ita. Ni zan naɗa abina, ɗana ne, ɗana ne, jikana ne. Uban shi nake. Ni zan naɗa shi da kaina.
Kai ne.
Madawakin Madawaki na, Madawaki ne.
To kahin wannan, mu za mu dawo mu wannan batun naɗin sarautar naka ta Madawaki, amma kahin sannan kun haɗu da shi Sarki Yamman Sokoto, a'a, kuka haɗu tun tashin farko?
To, mai girma Sarki Yamman Sokoto, abin da a haɗin mu da shi.
Na'am.
Wata rana ina baya ga ubana, an yi zanen suna nan bakin Marmaro, gidan su Musa Gumbi, aboki ne na.
Na'am.
Tare suke tashi suna karance-karancen su na karantarsuwa, koyarwa da nan har ƙasar Sanyin nan, inda Alu ya tai babu inda bai ga zuciyata ko bai ga zuciyar ubana.
Na'am.
Yana ga zuciyar ubana. Don haka sanda sun haɗu da ubana, to an gamu da ɗa da mahaifi, an gamu da uba da ɗa, an gamu da kaka da jika. Lokacin gidan su Musa Gumbi, an wa Musa Gumbi zanen suna na fari da ya te Rufa'atu. Lokacin ina makarantar boko, sai aka gaya min, sai na taho. Sai mahaifina shi kuma ya zo bisa doki, ni kuma na zo ƙasa. To da ina ɗabi'a sai na je na ɗaure doki na dawo. Aka yi zanen suna, ana nan yana nan yana kirari, sai ga Alu.
Na'am.
Shi ne abokin Musa Gumbi.
Na'am, na'am.
Sai ubana ya ce, "A'a, Alu ɗan sarki, Alu jikan sarki, ɗan sarki mai maganin ɗan talaka kowane hali, ɗan sarki jikan sarki, ɗan Barade mai ƙasar Wamakko, jikan Barade mai ƙasar Wamakko. Kakanka ba ci ne an kai da yaƙi ba. Su sun ka tanyi Shehu jihadi tun zamanin ana kashe in kama." Yana mai kirari, Alu ya cika, ya ɗauko.
To ai ko ni na ɗan fara cika.
Sai ya ɗauko kuɗi fan 10 ya ba ubana. Ina faɗin, "Na gode ɗan sarki jikan sarki."
Na'am.
Alu raba kaya, raba kaya, ɗan raba kaya, amalan sarakuna da an ƙi da an so. To sai Alu ya koma can ya yi tsaye, yana kallon mahaifina, sai ce, a, sai gane ni baya ga ubana haka. Sabe ni, sabe ni, mai gida, wanga fa. Ya ce, "A, Allah taimake ka, Allah taimake ka," ce, "Amin." Ya ce, "Wanga Umaru na." Sai ce, "To, mai gida, ganau, ganau, ganau."
Ya kama nashi san kira tun
sai ya ce, "Ganau, ganau." Sai ɗaya Alu, sai ubana kama hannu na ce, "Wanga," ce, "Wanga," ce, "To gashi." Sai Alu ya sa hannu biyu amsa.
Shikenan.
Da ya sa hannu biyu anshi Umar ɗan Ama, sai muka gaisa.
Na'am.
Sai Alu ya yi haka, ya ɗauko wallet cikin aljihu ne. Ya buɗe zip, ya ɗauko kuɗi fan 10 ya ajiye, kuma ɗauko su fan 10. Fan 20. Sai ya miƙa min, sai na sa hannu biyu na amsa. Ina sa hannu biyu na amsa, shi ma shi yana dariya, abin ya ishe shi. Mamaki ya ishe. Farin ciki ya ishe shi.
Fan 20.
Ga maroƙa sun taru, ga wanzamawa, ga makaɗa. Ba ka gwadin ɗanka ya taso.
Ya taso.
Dattijawan dauri ba su gwadin ɗansu a ɗansu. Ni taso mai sai ko da ya harara haka sai na kauce, sai na sa fan 20 aljihu.
Kila kai lokacin ka so ka gwada mai ka ce ga kyautar da an kai.
Na ma ce mai ga su can. Da dibi na haka sai na mai da, sai na sa aljihu.
Abin da aka ce nuna ya ishe mai hankali.
Shi kenan sai mu hankali aka yi wannan abin. Sai ce to, da ya sa hannu biyu anshe ni, da Alu ya anshe, da mahaifina kama hannu na ka ce to gashi. Tun da ka ce ga naka, to ga naka. Ya sa hannu biyu ansa, mun ha gaisa. Ya ce, "Kana makaranta?" Ni ce, "Ina makaranta." "Kana makaranta?" Ni ce, "Ina makaranta." Ya ce, "To ka ci gaba da makaranta." Ni ce, "To ina yi." Aka yi abin da aka yi, aka ƙarasa.
Lokacin kana shekara nawa?
Ka lokacin ko aji 5 nake makaranta, ko aji, ina firamare 7 dai naka tunawa. Aji 7 daga gare shi sai ƙariya zuwa secondary school. Lokacin haka ne. To sai Alu ya miƙa, sai ubana miƙa ma Alu ne. Sai sa hannu ya amsa. To Alu har Allah ya ɗaukaka shi, da duk ya tai hutu ya dawo Lahadi duk sai na zo gidansu na gaida shi.
Na'am.
Shi kuma shi min abin arziki in dawo gida, in zo in ba mahaifi na ce Allah shi ma albarka. To ka ji abin da tallabe da ni, addu'an nan ta mahaifi da mahaifiya. Lokacin yana tare da aboki ne, Katukan Sakkwato, Muhammadu Mai Gari
Mai Garin Gyaɗi. Na'am.
Suna STC suna koyarwa ma. Lahadi duk ya zo sai mun, sai na Kuma na ga abubuwan arzuka wanda har yanzu Alu bai saba alƙawalla ba na riƙe amana.
haɗu. Na'am.
Tun sannan nake under ƙarƙashin Alu. Babu gudu, babu ja da baya. Ni ɗa nake ga Alu. Don ubana ɗauke ya miƙa mai ni.
Kyauta.
Yanzu kila an shekara.
Kana ji?
Na'am.
Kyauta ya bashi.
An ka hannunta.
An ka hannunta ni ga Alu, don haka ɗa nake ga Alu ne.
Kuma biyayyan nan Har yanzu.
Ɗa. Ɗa nake ga Alu, sadda duk zan barin Alu, duk wani Alu ya take ni, duk wani Alu ya harare ni, duk wani Alu ya yi min abin da ya ɓanna min rai, da na tuna ubana, Allah ji ƙan rai, Umar Kwando, shi ya miƙa mai ni, sai in ji sanyi ga rayuwata. In ga in ni bar Alu, to na bar maganar Umar Kwando wanda ya haihi ɗan ama mai roƙo. Don haka babu gudu, babu ja da baya, babu kuɗi, babu mulki in ba na Alu ba. In an ban Aluna, in ba ban ba Aluna, in an mulkan Aluna, in ba mulkan ba Aluna. Duk duniya inda zane in Alu ce ka in tahi, ba zan tahi ba.
Ba ka
Duk duniya inda ni san ba ka son Alu, to ba ni ko zure ma, ban da kwaɗai wanda zai sa in barka, in bar Alu in tahi inda kake. Ba ni shawar kuɗinka, ina da su na kashe. Ba ni shawar motarka, ina da mota ta tsara ta wari, wanda duk maroƙin da an Najeriya in mai roƙo ne ko ɗan wana bai da irinta ko bai da irinsu.
Ba ma guda ta ba.
Ba ma guda ba. Kuma ba ni shawar raggar rigarka, don kowace riga tana gidan Barade Jaɓe gare ni aje, komi kyanta, komi rashin kyanta, in ina son ta yanzu tana
Ai masu kallo za su tabbata don ga ta nan yanzu.
Babu shawar riga, babu shawar kuɗi, in don waɗanda kuɗin ɗan kashi ko na jin daɗin rayuwarka, ka ɗauki ɗan 100,000 ka je ka ɗan huta, ka yi ka ɗan sha lemu.
A ɗan ci kaji.
A ɗan ci kaji, a yi hira da wasu abubuwa na rayuwa. Ka san ita rai tana son ta huta.
Na tana son
To duk irin waɗannan abubuwan ba su tasan min da hankali.
Dakata, kada mu ci gaba da yi ta labari, masu kallo za su so su san shin ya ka fara wannan, a'a, da waɗanne kalamai ka fara wannan, ɗan taɓa mana mu jiya wannan shi kirarin zuwa Sarki Yamma.
Kirarin Alu?
Na'am.
Alu ɗan sarki, Alu jikan sarki, sarauta mai maganin mara albarka, ɗan sarki jikan sarki, ɗan Barade mai ƙasar Wamakko Alu, Alu jikan Barade mai ƙasar Wamakko, Alu ɗan barden yaƙin Torankawa na Amadu, rawanin Takwasara uban Lamido, ko an naɗa ka ba a hidda mahuta.
Na'am.
Na Amadu, ko an naɗa ka ba a hidda mahuta, uban wa zai naɗa Takwasara shi hidda mahuta haka ta sare kai ne.
Ta sare kai ne.
Yanzu shi kwana lahira da yarda Allah.
To me ya kawo wannan misalin zuwa ga shi Alu Magatakarda Wamakko, aka misaltar da shi da rawanin Takwasara? Me ya kawo wannan? Don komai yana da dalili.
Abin da ya kawo wannan gare ni ne, ni na san Alu zaki na, kuma Alu ɗan zaki ne, Alu kuma jikan zaki ne. Zaki, abin da muke kira zaki mai kashe bakai da nama.
Ƙwarai.
Alu ɗan Barade Jaɓe, Abubakar Jaɓe mai ƙasar Wamakko, mai sajen gaskiya, uban Abubakar, uban su Tambarin Gaci, uban Aliyu, baban Ahmad. Barade Jaɓe wanda ya haihi Alu ɗan Barade, jikan Umaru. Alu kuma jikan Mai Sandare, mai sandan bugun ɗiya maza su leƙa da gudu, gidansu ba a cin su da yaƙi. In dai yaƙi ya taso, in ga Mai Sandare, ga Umaru, ga Barade Jaɓe, yaƙi ya ƙare gaban masu albarka.
To na ga ka Alhaji Umar ka ɗan fara ɗaukar zanzana tun ba a ta yi ko ina ba. To bari mu dawo ɗan dakata, bari mu koma cikin gida. Shin iyali nawa gare ka yanzu? Yawwa, to kaga yanzu zanzana za ta kwanta. Zanzana za ta ɗan kwanta don Na'am.
Iyali? Mata?
Na mata.
Kai, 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 na rufe ƙofa mallam.
Ka rufe ƙofa.
Don Allah ka bari. Waɗanda 'yan mata da ka bi ɗan mutum ruwa jallo. In kana da abinka, ai dole ka rufe ƙofa. Ba irin su ɗan Gusau muke masu guda ko biyu.
Field marshal kake.
Don Allah ka bari, don Allah. Mai mata guda, a ina, don Allah ka bari. Kama kanka tun dare bai yi ba.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Har yanzu.
Rub.
Rub.
To ɗaya kamar 'ya'ya nawa
Allah ya sa musu, suna university. Sun ƙare, sun ƙare.
Masha Allah.
Ɗiya na tsatsona guda huɗu a university.
Suna nan suna rubuta abin nan. Sun gama za su je NYSC.
NYSC.
Su uku nawa.
Alhamdulillah.
Ɗiyan wana guda biyu duk ni Allah ya ɗauke da su, ni ya ɗauke da su. Duk suna university. Baɗi za su rubuta su ma ƙarshe.
za su jarraba ta To kana ganin kila akwai wanda zai ɗauko zai sai ya sa takalma?
Za su ɗauko kirari.
Yau. Akwai su cikin ɗiyan.
Wa'yan ga 'yan bokon har su haƙannansu ba za su yi ba. Amma in lokacin su yayi sun haƙare karatunsu da digiransu da digiransu, kowa samu malaba. In lokaci yayi na hito gaban Alu, in na dibe su, to akwai wanda zan cire hula ta in bugi kai ne da in ce tashi wa Alu kirari, jannan ya ɗauki da abubuwan ubana da na kakana da Dole shi ɗauka da ran da na ce tashi wa Alu kirari, in kuwa ko ya gaban Alu shi ke na zama roƙin Alu, ba mai jayi shi.
Don za ka azama. Wato akwai nan gaba kaɗan abin da zai faru
A kai ko ai abin alhamdulillah yanzu duk inda aka sani Najeriya, state ɗin 36 Babu inda ban ta yi ba, kuma babu inda ba a san da ba albarkacin Alu.
Shidda.
Kuma duk inda na ta ina cin abinci da yarda Allah, albarkacin Alu Wamakko, albarkacin Umar Kwando wanda ya haihi dan ama mai roƙo, don na riƙe batun Umar Kwando wanda ya haihe ni tsakanina da Alu. Ni ko na san Allah bai bari in tozarta tun da na hake batun babana.
Akwai wasu kalamai da haka amfani da su waɗanda mu da muke zaune kusa wani lokaci mukan ganin ko shi sarki yamman da haka wa sai ya ɗau zanzana kamar da ka ɗauke ta. Ɗan taɓo mana su mu ja, duk da dai bai kusa gare mu, amma dai ɗan taɓo mu ja. Kila ni ma in ɗan ɗauke zanzana in ja.
Alu na Amadu. Alu na Amadu, kulkin horon giwa, ɗan bara da jikan Umaru na Audu, baban Isa, karaki babban kada uban Lami, ɗan bara da jikan Umaru mai kame yan kadodi shi haɗe. Alu mai kayan faɗa uban Lami, jirgin sama, ɗan bara da jikan Umaru, ka hutar da mai gari da gyaran hanya. Bahagon gulbi na Amadu, wuce da mai makan kan ba kare babban kada uban Lamido. Na Amadu mai kame yan kadodi shi haɗe. Na Audu, ba maza a gabanka, ba maza sai mata. Ƙaryar guguwa ta ɗaukar mami, tana ganin dutse ta yi gewaye ta bar shi dole ko don dole. Iskan guguwa ba shi ɗaukar dutse. Alu, in ga ka ba mu kallon kowa, komi ka ba mu, aka ba mutum a duniya ka ba mu. Na Abdu mai rabon motoci, na Abdu mai rabon kujerun Makka, mai raba kayan ado uban Lamido. Akwai motocin, akwai kuɗi, akwai rufin asirin Allah. Alu hatin tsakar gari ɗan sarki, ana son ƙuna ka gobara aka tsoro. Na Amadu mai son tuwo shi bar maka naka, in ya ƙiya fana shi ɓaci.
Gaskiya.
Ɗan gore ba guda masu gurgura sun yi dubu su gurgura su barkar tsoka na Abdu baban Isa. Hadarin marece mai ciki san ɗiyan sarakun kunna illa asar ta kama. Hadari ya taso dole ɗiyan sarakuna su buɗe sanwa ta cika kowa shi ƙoshi. Ga Alu ya danno. Mai raba kayan ado uban Lamido. Abin ka bai gama ka da kowa, ɗan bara da jikan Umaru. Na Abdu ba gaba da gaba ba. Hararar ka ta yi wani zafi, ɗan bara da jikan Umaru. Na Amur, ko ni mai kiɗin ka tsoron ka kai. Don ko ni halin ka na ban tsoro. Na Abdu, ikon Allah, ikon Allah maganin mutum uban Lamido. Makiya kaka za su yi da kai sai kallo. Na Abdu, bar su da Allah. Na Amur sarkin hankuri uban Lamido. Tuna hankuri abin da ka gadana wurin bara da jaɓe wanda ya haihe ka Alu. Ya san baka sonai sai shi barkar Allah. Shina iza ma kaya kana ta ci kana gani ne wa. Ƙarya ta. A jiya Allah sai zura ido. Ciwo ido sai hankuri uban Lamido. In ido na ciwo sai a yi hankuri da ikon Allah.
Gaskiya.
Na Abdu maganin yan kwamitin tsakar dare uban Lamido. Suna mitin cikin dare, suna mitin, suna kullawa. Da sahiya ta waye in Alu ya hito mitin ya ƙare. Na Abdu wa tsarin da nan maƙiyanka. Maƙiya ƙaƙa za su yi da kai sai kallo. Na Abdu ka ce Allah. Ka riga.
Ka kire Ubangiji mai tsarki, Ɗan Bara da jikan Umaru. Maƙiyanka sun yi ranar kwana, ko da sun ka halka ka kai Madina, ka isa zango, ka ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, maƙiya sai kwana. Sa maƙiya tagumi uban Lamido. Suna tagumi suna mamakin ikon Ubangiji mai tsarki. Alƙalinka Allah na Amadu. Alƙalinka Allah na Amadu. Na Abdu ikon Allah. Ikon Allah sai hankuri uban Lamido, sai a sa ido a yi kallo. Na arziki Abban Murja. Uban Mahadi, uban Lamido. Lahiya uban su Mallam Isa, lahiya uban Halimatu Sadiya, baban su Aisha mai Allah, uban su ɗan ama mai roƙo. Na Alhaji Jibril, zubin magatakar da malamin maɗa'in da ya cika suwa ya koma. Na Bello turakin gidan kara Muhammad Bello, gaskiya buban ɗan Galadima, sarkin Rahi mai ƙasar Gedawa. Gaskiya uban Doma Alu, Alu ɗan Liman Hassan da garin Arkilla.
Na'am.
Alu sahibin turakin Gombe. Alu na Mallam Isa Wasagu, Allah ya ji kare.
Amin.
Allah ya sa yana Firdaus.
Amin.
Ba mantuwa da 'ya'yan sunna. Alƙalinka Allah Ubangiji mai tsarki, Ɗan Bara da jikan Umaru. Babban kada na kogin Wamakko, Ɗan Bara da jikan Umaru. Babban kada na kogin Wamakko, Ɗan Bara da jikan Umaru, in yau ka ɗaga ruwa sai gulbi, daji in an yi ba cika shi wanda ya ji wari shi ɗaga. A wala masu warki su bari, ba ta uba ba, ba ya gado daidai, Ɗan Bara da jikan Umaru. Na Amur komai ka ji a mutum banza na. Taho ka ɗauki kaya ka ba su abin da ka gada na. Abin ka bai gama ka da kowa, Ɗan Bara da jikan Umaru. Na Abdu ba ka ɗaukar reni. Na Abdu ba ka ɗaukar reni, Ɗan Bara da jikan Umaru. Tarnaƙin riƙe gaba, Ɗan Bara da jikan Umaru. Tarnaƙin riƙe gaba na Abdu baban Isa. Ga matsi mai ganin maza kai kai na Abdu baban Isa, Ɗan Bara da jikan Umaru. Zure shi ɗan sare ka zuwa kwana lahira da yardar Allah.
La ilaha illallah.
Zure shi ɗan sare ka yanzu ka kwana lahira da yardar Allah. Na Abdu mai dalailul khairati kama da ya irin kashi kama na Abdu Ɗan Bara da jikan Umaru, ina ta zuba bara da jaɓe mai ƙasar Wamakko mai sajen gaskiya. Hijefa yanzu, yanzu hijefa, yanzu hijefa da sunan Allah Ubangiji mai tsarki. Bara da jaɓe mai ƙasar Wamakko mun ji a cikin tarihi.
Na'am.
Ba a gama ɗan mulki da shi da yarda Allah, kowa ka ja da shi shina kai shi ƙasa. Ka ja a ja a ƙarya, Ɗan Bara da jikan Umaru. Na Abdu yunkura ka shirya gamman masu, Ɗan Bara da jikan Umaru. Shirya gamman masu na Abdu baban Isa. Shirya gamman masu, Ɗan Bara da jikan Umaru. Na Abdu in ga ka bani kallon kowa, in ga ka bani tsoron a gamu. Ɗauki kiban dahi ka shirya gamman masu mu ta san mu inda za muna da yarda Allah. Na Abdu ka sani na sani, muna nan muna ta roƙon Allah. Sisi ƙaramin kuɗi uban Lamido. Gari ba a san abin da za ka zama ba, Allah ɗaya sani Ubangiji mai tsarki. Na Abdu ka sani na shaida.
Hakika.
Shirya mu tafi. Zuwa zuwa guda guda da yarda Allah. Na Abdu an daɗe ana maka shari cikin ƙasar ga. Tun ga zamanin sojoji ka taho kana barin su da Allah, yau ga sunan suna cewa ranka yaɗe. Saboda ka yi hankuri abin da ka gada dai.
Alhaji Umaru, wannan shirin na Taskar Mawaƙa Hausa. Masu kallo tabbas na san yanzu sun gane cewa hakika ana ƙoƙarin raya al'adar Hausa ce. Amma kana ganin waɗanga kalaman da kake ba kamar ba tura wanda kake wa suna kake yi musu shi afka ko ba a shirya ba?
A'a.
Na'am.
Ai shi game da Alu, yadda ki san ɗa, in ɗa ne ya sha nonon uwa te, baya gudun uwa te, kuma uwa te ba ta gudu ne.
Na'am.
Ai ni duk abin da na ce ma Alu har na ma raga.
Za mu ci gaba da saura, amma ka ga wanga bayanin Tunda yanzu bayani na masu kallo suna so su sani, su gani kuma su ƙara fahimtar, musamman wasu kalaman da ake amfani da su, 'yan kwamitin tsakar dare. Ka ce 'yan kwamitin tsakar dare sai can cikin dare suka yi, amma da sahiya ta yi da ya hito an gama.
Da ya hito da tasbaha da roƙon Allah a
Tarnaƙi hana.
Miƙa! Tarnaƙi hana miƙa. Ka sa ma doki tarnaƙi ka gani, ka sa gindin ka nan, ka sa gindin ka nan, ka gani shi na miƙiya, ai bai tsaye sheƙa da gudu.
Bai iya ta koyi. Duk shirin da 'yan kwamiti ka yi.
A da Allah ka bari, da Allah ya to mutum ya wace.
Da matsiri mai ganin.
Mai ganin maza kai ke ce duk abin da ka faɗi shi
To me yasa kan misalta shi da matsiri?
Abin da yasa inda matsiri hito, ko kana da sanda, tsoron ka kai bugu ne, sai ka yi jaye-jaye da baya, don shi shina da hikima wadda Allah ya mai wadda shi ka tuma in ya tuma ya kahe In ya tuma ya kahe ma ga jiki, lahira tsakana.
Shi da matsirin. To shi ne sakan misalta.
Alu, ka rabu da Alu. Na abu ba a bacin mu da kai.
Tauha.
Dan bala da jikan Umaru. Na abu ba a bacin mu da kai, sai dai mu in mun yi marmari mu ɓaci ubanmu. Shi ko ubanmu sai ya bar mu da Allah.
Ta yi sauƙi.
Ruwan zuma ba na san tauda, dan bala da jikan Umaru. Na abu ba gaba da gaba ba.
Da yawa ya yi.
Na abu ba gaba da gaba ba. Sabtin doki ka himantuwa uban Lamido. Uban wa za a baiwa sabtin doki hice ya manci? Yanzu ko sabtin mota ka himantuwa uban Lamido. Na Audu mai rabon motoci. Na Audu mai rabon kujerun Makka. Bayan ka bai biya uban wani, ga ka dan bara da jikan Umaru. Duk mai biyar ka san shi bi Allah.
Gurneti.
Gurnet ba a jinki sai ke tashi. In ki tashi ran mutum 1000 kika ɗiba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Gurnet na Audu baban Nisa, ba a jinki sai ke tashi. In ki tashi ran mutum 1000 kika ɗiba, in ki kashe 1000 ki dawo da 1000. Na Audu za mu tai dan bara da jikan Umaru. In ka ba mu kallon kowa, in ka ba mu ƙwallon a gamu, dan bara da jikan Umaru. Ba hakan gulbi na Amadu wuce da mai makan kan ba. Ba hakan gulbi na Amadu, dan bara da jikan Umaru, wuce da mai makan kankan ba. In gulbi ya kawo da ruwa ya shahi, kana nan gehe gehe, baka san ruwa sun zurɗe ƙasa ba, ka hau ɗan tsibiri sai ka ga ya rus da kai ya Dole rabu da Alu.
Na'am. Sai ku tai tare. Kacce shi ja a ja a ƙarya.
Ka ja a ja a ƙarya, ɗan bara da jikan Umaru.
Wato in ya ja dole a
Na Amadu, tun mai ja da kai rabo ne kunya. Ɗan bara da kai so ana jayayya, ka ja ka ja a ja a ƙarya, na Abdu baban Isa.
Ga lokacin da aka yi, lokacin ana hayaniyar siyasa, kana amfani da wasu kalamai waɗanda suke daidai da lokacin siyasa. Yanzu ba su shigo cikin wagga ta ba.
Ai in rana ta faɗi ko makaho ya sani.
Tabbas.
Bakin rijiya ba wurin wasan yaro ne ba. Bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne.
Me haka ne da wannan?
A ba kana magana Alu ba?
Kwarai.
Ai jaye Alu da warinsa, ko wane ne, in dai warin Alu ne, ina yake wanda zai ja da shi su ta yi?
Wallahi zuwa yanzu dai ba mu gane shi ba.
Kimshin wace na Amadu, kimshin wace na Amadu.
Turmin tsakar gida.
Kimshin wace na Amadu, ba mai gane shirin ta sai Ubangiji mai tsarki. Turmin tsakiyar gida sha lugude, ɗan bara da jikan Umaru. Turmin nakan guba alatar a mutu yanzu mutum shi kwana lahira. Duk abin da addana in ya ƙare a ƙarƙashin Alu, na yadda nawa ne, nawa ne wanda Allah ya banne rabas ga masu zuwa a darajar Alu. In ka zo darajar Alu ina iya baka. In maka Allah ci shi ka ina baka, in mota Allah ya ci shi ka in ina da ita ina iya baka. In kuɗi kake nema ko ragon suna, shi ba a magana. Ko goron ɗaurin aure ko sadaki ba a magana. In ka ambaci Alu yadda ka san ka ambaci Umaru Kwando wanda ya haihi ɗan ama mai roƙo, haka in ka ambaci Alu nika ji ga rayuwa ta in yi.
Yanzu haka.
Gobe haka ina iya sai da hegi fulotai fulotai biyu ko uku in wa yara aure daraja Alu. Ban tsaya jira ne in ya taho ya yi mamu ma babbar kyauta, shi kenan sai a mai da wannan abin a ciki. Na Amadu mai son abin ka kai zure ma.
To.
Mai son abin ka ba shi garaje, dan bala da jikan Umaru, kana gida shi na aika ma.
Hanyar gona in yaro ba shi bi, uba ne ya bi ɗan bara da jikan Umaru. In baka ba uban mutum ba, ka ba ɗa ne. Na Amadu mai mai karkara alƙarya. Birni dawa shi ko ba birni cikin hukuncin Allah in ɗan bara da yardar kako.
Tabbas.
Na ɗauki ka ba su, ɗauki ka ba marayun Allah har masu uwaye ka ba su, ɗan bara da jikan Umaru. Halinka na abin da ka saba ne. Abin ka bai gama ka da kowa, reni abba ka ɗauka ga uban kowa ƙasar ka ko ka ihe mutum.
Shi bai.
Na Amadu ba ka ɗaukar reni.
Sam.
Ba ka ɗaukar reni ɗan bara da jikan Umaru. Ka ja a ja a ƙarya. Na Amadu duk mai ja da kai rabo ne kunya.
Gaskiya.
Allah baya tadda alƙawari ne, alƙawarin Allah bai tashi.
Shirin Taskar Mawaƙan Hausa muke saurare tare da Alhaji Umaru Ɗama, Madawakin Roƙo, Madawakin Sarkin Yamman Sokoto, Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, sanata mai wakiltar Sokoto ta Tsakiya. Da akwai lokaci za mu ci gaba da yi da na haƙoƙi, amma kafin mu naɗe tabarmar shirin za mu yi Alhaji Umaru dama domin shi ruhe mana da wani kirari da kila ba mu taɓo ba lokacin da muke wannan tattaunawa, sai kuma mu naɗe tabarmar shirin sai zuwa gaba. Alhaji Umaru, sai ka ɗan ci gaba da kirari.
Allah ji ƙan Barade mai ƙasar Wamakko.
Amin.
An yi Barade mai riƙon amanar Allah, Salihu ya taya ta, mai raba gafara shi gafarta mai. Allah ji ƙan Barade Salihu.
Amin.
Ɗan Barade Abubakar, jikan Umaru, mai hankuri kama Alu Wamakko. Muna kira Ubangiji shi ji ƙanshi.
Amin.
Allah ji ƙan Liman Hassan da aggarin Arkilla wanda ya haihu uban Doma Alu ɗan Doto.
Amin.
Don nan muka koyi ba san ma'ana da yarda Allah gidansu. Mun ka iya ta. Alu magajin Bello, Alu magajin turakin gidan kara Muhammad Bello. Alu na Amadu Iro, uban Mahadi, uban Lamidu, shakwar ya uban Zayyanu. Alƙalinka gaskiya da tsoron Allah. Na Amadu sarki riƙon amana Allah. Ina godiya, ina godiya ga masoya. Yusuf Suleiman, ɗan sarkin Kudun Gusau Suleimanu, minista, ƙanin minista Bello. Sanata Gobir, ina godiya albarkacin Alu Wamakko. Sanata Abubakar Shehu ya babbako shi ne muna haini. Muna godiya albarkacin Alu Wamakko ɗan bara da jikan Umaru. Ina godiya, ina godiya Alu ɗan bara da jikan Umaru saboda kai. Cikin ɗiyanka suna nan yanzu tole gumi guda huɗu da 50,000 kowane wata ana kai su gida. Ɗanka ɗan iya, Aminu ɗan iya Nasarawa, Aminu mai hito wurin motoci. Ina godiya Ciyaman Isa Sadiq a Cida. Ina godiya ga Aminu Hamza, shi ma yana sa tole gumi guda biyu da kuɗin cefane. Duk masu hito na waɗanga ba ni ƙyalike su. Ina godiya wurin Dallato Alfayi da mota, shina nan shina jira a kai motoci a ba mu sabbi mu hai. Komi aka bai a duniya ka ba mu Alu. Babu renuwa, mun gode. Allah Rabbana shi da nufinka don attahiyatu wadda annabi yayi. Allah shi ya san abin da amurhohinka. Na Amadu baban Ahmadu Alu ɗan takara. Na Amadu baban Ahmadu Alu ɗan takara uban Faruku. Dibiti gwamnan Ubangiji ya yarda. Allah baya canza alƙawari ne, alƙawarin Allah baya tashi. In ka ga alƙawari ya tashi ba na Allah na ba. Haza wajibu lillahi, godiya ga Rabbana mai tsarki.
Filin Taskar Mawaƙan Baka, Taskar Mawaƙan Baka. Filin Taskar Mawaƙan Baka. Masu kiɗa ma zo Taskar Mawaƙan Baka. Faɗa masa za ta wurin Taskar Mawaƙan Baka. Ɗan kusa ga Bello mai